Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda muke karanto muku littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakub, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Layin Umma ta fara kira, bugu uku Umma ta ɗauka. Baby, ya gidan? Muryarta ce ta fara rawa kamar za ta yi kuka, ta ce, "Umma, ina kwana? Lafiya, menene kuma abun kuka? Ke ba kya rabo da sakarci. Umma, ina su Najima?" Najima ga ta can a ɗaki a kwance, ba ta jin daɗi. Amma yau jikin nata da sauƙi, bari na kai mata wayar. Tashi ce ta shige ɗaki ta ba Najima wayar tare da fitowa. Sai yanzu hankalinta ya ɗan kwanta da ta ji muryar 'yar tata. Najima ta ce, "Baby, ya gari, ina angon namu?" Lafiya ƙalau Najima, Umma ta ce baki da lafiya a jikin naki. Wallahi bana jin daɗi, zazzaɓi ne ya rufe ni, amma yau da sauƙi. Ni ma haka shekaran jiya na yi wannan zazzaɓin wallahi, amma yanzu da sauƙi. To Allah ya sauwaƙe, ina surukar taki mai kirki? Ummi, wallahi tana ɗaki tana shiryawa, ni ina falo. Falo kuma? Me kike nufi ne baby? Ke da ya kamata ki ce min kina kusa da mijinki, amma wai wani falo? Zaro ido ta yi duk da Najima ba ta ganin ta, sannan ta ce, "Ki baya nan fa, ya fita." Najima ta ce, "Okay, yanzu na ji batu. Ai na so a ce yana nan ki bani shi na yi mishi gargaɗi a kanki. Kada ya bari ko ƙuda ya taɓa min ƙanwata. Amma yanzu tunda baya nan, idan ya dawo ki gaishe shi." Murmushi ta ce, "Najima kenan, to zai ji. Ba Umma wayar ta kai wa mama mu gaisa." Tashi Najima ta kai wa Umma wayar, suka gaisa da Mama Mariya da su Mus'ab. Suna sallama da Umma a wayar a lokacin Ummi ta fito ta ce, "Nawal, da wa kike waya ne?" Kallon ta ce ta ce, "Su Umma ne." Hannu ta baya ta ce, "Ba ni su ni ma mu gaisa. Ki je ki yi wanka ki shirya mu yi break." Wayar ta bata ta shige cikin ɗaki. Sosai suka gaisa da su Umma, tana kuma ƙara bata tabbacin insha Allahu za ta kula da Nawal kamar yadda za ta kula da Faffa. Daga nan suka yi sallama. Tana kashe wayar aka nuno mata adadin kuɗin da aka ja da kuma sauran balance ɗinta. Katsewa ta yi ta ajiye wayar a gefe. Wajen 10:30 ya shigo falon da takardu a hannun shi, ya rusuna ya ce, "Ummi, barka da safiya." "Yauwa Baffa, barka, ya na ga idonka ya yi ja, ko baka yi bacci ba ne daren jiya?" A hankali ya ce, "Na yi." Share shi ta yi, ta san cewa bai yi baccin ba. Ya za ta yi mishi, yarinya ma ta yi haƙuri bare shi. Tsintar maganar ta yi tana cewa, "Ya kamata ka je ka yi wa layin Nawal rijista, ba sai ta sa kati ba. Su dinga cirewa a akawunt ɗinka kamar yadda ka yi wa naka SIM card ɗin. Sannan ka saka mata data saboda ganin labarai a yanar gizo." Cikin rashin walwala ya ce, "Yanzu Ummi, wannan yarinyar wani labarai za ta gani? Me labarai za su ƙara mata? Ka ce min kawai ba za ka yi ba." A hankali ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Za a yi." Cikin ransa kuwa tunanin barin ƙasar yake, in ba haka ba wannan yarinyar za ta rinka haɗa shi faɗa da Ummi. Sake kallon shi ta ce, "Ga wayar tata nan, ka duba ka ɗauki lambar. Idan ka fita yanzu sai ka yi mata abin da ya kamata. Kaga sai ka ga lambar tata ma, ko da za ka dinga kiranta ka ji lafiyarta. Ita ma sai ka yi mata saving ɗin taka lambar. Sannan ba lambar ka ta gama gari za ka saka mata ba. Lambar ka za ka saka mata wadda ko da ba ka ƙasar, idan ta neme ka za ta same ka." Wayar ya ɗauka ya saka lambarsa a ciki ya kira. Kiran yana shiga cikin wayarsa ya katse, sannan ya mata saving lambar tasa da Muhammadu. Amma shi bai yi saving lambar ta ba, kai tsaye wajen message ya je ya tura wani abokinsa lambar, ya sa ya yi mata rijista tare da turo datar. Fitowa ta yi falon, ta yi kyau cikin doguwar riga mai faɗi kamar ta 'yan Mali tare da mayafin rigar. Mayafin sosai ya bawa sumar kanta damar fitowa. Tana zuwa ta tsuguna har ƙasa ta ce masa, "Ina kwana?" Kamar an mishi dole ya ce, "Lafiya," a taƙaice. A hankali ta tashi ta zauna daga gefen Ummi. Sabira ta gabatar musu da abin kari. Shi kam kawai tea ya sha, shi ma ya daɗe yana juya spoon a ciki sannan ya sha. Sai da ya bari suka gama sannan ya dubi Ummi. "Ummi, zan fita, akwai aikin da zan yi." Ta ce, "To Baffa, da lafiya." Kallonta ya sake yi bai yi magana ba. Ta san nufinsa sarai. Jira yake ta je ta raka shi, don haka ta sa hannu ta ɗauki takardun gefensa. Yana gani ta ɗauki takardun ya miƙe. Ya yi zaton za ta raka shi ne kawai, sai gani ya yi ta ba wa Nawal takardun Tare da cewa tashi ki raka shi bakin gate. Yana jin abin da ta ce ya gaba, bai ma tsaya jiran ta ba. Ita ma kuwa ta rufa mishi baya. Sai sauri yake fiya-fiya har ya zo harabar gidan. Ya juyo ya ga Nawal tana ta wani irin tafiya kamar ba ta so. Cikin ɓacin rai ya dawo baya ya miƙa mata hannu ba tare da ya yi magana ba. Ta yi zuru tana kallon shi, ta rasa gane me yake nufi. Cikin tsawa ya ce, ki bani takardun na ce. Cikin sauri ta miƙa masa ya warce ya yi gaba.
Nuhu, abin da nake so da kai shine ka yi haƙuri. Haka Allah ya tsara, dama can Allah ya ƙaddara ba matarka ba ce. Hawaye ne suka zubo masa, ya sa hannu ya share. Haka ne Abba, kukan kun so ni. Babu abin da zan ce da ku sai godiya, Allah ya bata zaman lafiya. Mama Mariya ta zo wucewa ta dawo daga unguwa. Ta ga Nuhu a tsugune gaban Abba yana share hawaye. Ta ce, a'a Nuhu, ashe kai ne. Cikin sauri ya gaishe ta ya ce, ya su Najima? Ta ce, lafiya ƙalau Nuhu, ai Najima ma ba ta nan, ta yi tafiya. Yaya ƙarin haƙurinmu kuma na bebi? Kansa a ƙasa ya ce, haƙuri da godiya. Ta ce, Allah sarki, sai haƙuri Nuhu. Bebi an tafi birnin tarayya, sai dai kai musu addu'ar samun zuri'a ta gari. Abba ne ya watsa mata wani kallo, ta sake cewa, to Nuhu, ka gaida mutanen gidan. Daga nan ta shige cikin gidan, shi kuma Abba ya ci gaba da ba Nuhu baki. Da yamma suna zaune ita da Ummi, Ummi ta ce, kin ga Amira har yanzu bata zo ba. Tun jiya nake ta faman kiran wayarta bata shiga ba. Cikin sanyin murya ta ce, Ummi, baƙuwa za mu yi? A'a Nawal, ba baƙuwa ba ce, zuwa take kawai tana mun karatu. Akwai littattafan da take ƙara mu. Ta ce, to Ummi, kawo na yi miki mana. Kin iya ne Nawal? I Ummi, na iya. Littafin ta baya ta ce, to gashi ‘yata. Nan suka fara karatun, tana koya mata littafin Ishimawi, babin da yake magana akan abubuwan da suke warware alwala. Har wajen ƙarfe 5 suna karatunsu. Wata mata ce ta yi sallama ta shigo. Ummi ta ce, a'a Hajiya Karima, mutanen Kaira, ashe kin dawo. Ƙarasowa ta cikin falon ta zauna akan kujera tare da cewa, Hajiya Halima, wallahi na dawo jiya kawai wai sai ji na Muhammad ya yi aure. Ummi ta ce, wallahi Baffa ya yi aure Hajiya. Nawal ce ta gaida matar tare da shigewa kicin domin kawo mata ruwa. Matar ta dubi Ummi ta ce, Hajiya Halima, ina kika samu kyakkyawar yarinya haka? Murmushi Ummi ta ce, la, matar Baffa ce. Ta ce, kai, amma yaron namu ya yi sa'ar mace, gaskiya Baffa ya samu mace. Cikin jin daɗi Ummi ta ce, wallahi. Nawal ta dawo ta kawo matar ruwa da lemo ta ce gashi, tare da juyawa ɗaki. Ta ce, to na gode amarya. Bayan ta sha ruwan ta kalli Ummi ta ce, ziyara ta zo miki ne? A'a Hajiya, a nan suke tare nake zaune da su, saboda kin san halin ɗan naki. Auren ba son sa yake ba, shi yasa kawai na bar su a gidana. Ai Hajiya Halima, in dai kin san ba sa son junansu, to ki tarkata su koma gidansu, su je su yi faɗa a wajen shara, su yi faɗa a wajen wanke-wanke. Ke su ji wa kansu ciwo ma su yi 50-50, za su so junansu. Amma a haka kam Hajiya, ba na tunanin za su samu daidaito. Ummi ta yi jim ta ce, kuma fa haka ne Hajiya, kin yi gaskiya. To kawai abin da ya fi shine akwai wani gida a nan kusa. Kawai gobe zan tarkata su koma can. Tunda nan ɗin ina tare da Sabira. Yanzu fa ko magana ba sa yi, tunda aka yi auren ba su zauna sun yi magana ba. Ina hankalce da su. Hajiya ta ce, yauwa, kin ga abin da nake faɗa miki ko? Amma idan gidansu ɗaya, dole wani abun zai tashi da zai sa dole su yi wa junansu magana. Amma a haka kam akwai gyara. Ummi ta ce, wannan gaskiya, ai kuwa gobe za su tafi. Daga nan suka ci gaba da hirarsu. Zuwa dare kam Nawal ta sake da Ummi. Dadi da ƙari ma idan ta tuna Baffa ya fita sai ta ji wani sanyi. Haka ta ware suna ta hira sosai har Ummi tana mamakin ta. Sai wajen 10:30 ya shigo gidan, bai ma lura da Nawal da ke kusa da Ummi ba, ya faɗa cikin kujera. Cikin sigar shagwaba ya ce, Ummi, wallahi na gaji da yawa yau. Daɗi Nawal ta ji, maganar tasa tana mata yanayi da ta MK. Cikin sauri ta yi istighfaru domin tuno da cewa yanzu tana da aure. Ummi ta kalle shi, Baffa sarkin shagwaɓa, to ai yanzu ba ni za ka yi wa ba. Ta nuna mishi Nawal, kaga wadda za ka ci gaba da yi wa shagwaɓa. Gaba ɗaya ya manta da yarinyar, jin an tuno masa da ita ya sa nan da nan annurin fuskarsa ya ɗauke. Ummi tana gani ta sake tabbatar da maganar ƙawarta. Bata sake yi mishi magana ba, ta dubi Nawal. Ta ce, tashi ki kawo mishi abinci.
Cikin nutsuwa ta tashi ta yi hanyar kicin.
By mistake ya ɗago idonsa, bai tsaya a ko'ina ba sai akan hips ɗinta. Nan take ya kawar da kai ya saki tsaki. Wannan yarinyar har ta san ta saka irin abin da Turawa suke sakawa na ciko hips. Ummi da ta ji yana tsaki ta ce, "Ko dai yunwa ce, Baffa?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "A'a." Ta sake cewa, "Baffa, Nawal fa tana zuwa makaranta. Shine na ce me zai hana ita ma ka maida ta, tunda kai ma wajen aiki kake zuwa. Kaga ba daɗi ta zauna ita kaɗai a gida." "Ummi, ni yanzu ban da time, amma zan yi magana sai a kai ta. A JS nawa za a sa ta?" "Baffa, JS kuma, yarinyar da take university?" "To Ummi, kawai ki ƙyale ta." Ta ce, "A ƙyale ta haka ta zauna babu makaranta?" Babu kunya ya sake cewa, "I." Ummi bata sake yi mishi magana ba, Nawal ta kawo mishi abinci ta ajiye mishi ba tare da ta ce komai ba. Shi ma bai ce da ita uffan ba, Ummi duk tana kallon su. A nan ta sake tabbatarwa gara ta mai da su wani gidan su kaɗai. Ko spoon 5 bai yi ba ya ajiye, tashi ya ce, "Ummi, sai da safe." Ta ce, "To Baffa, Allah ya tashe mu lafiya." Bai fi minti 30 da tafiya ba Ummi ta sa ta yi wanka, ta bata humra mai ƙamshi ta shafa. Sannan ta sa kaya madaidaici daidai bacci. Ta kama hannunta suka yi ɓangaren shi. Sai da suka je har falo sannan ta nuna mata ɗakinsa. Ta ce, "Ga ɗakin naku can, ki je ki kwanta, sai da safe." Jikinta ne ya yi sanyi, haka ta fara tafiya salalo-salalo har ta je bakin ƙofar ɗakin. Ta juyo ta ga Ummi tana tsaye. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Ummi ko tana ganin shigarta a ɗakin ta juya ɓangaren ta ranta fes. Tana shiga ɗakin ta ga duhu ya gauraye, gashi ya ƙure AC. Bayan sanyin da ake na duniya. Mai da ƙofar ta yi ta rufe, duk abin da ake yana jin ta, domin kuwa ba bacci yake ba. Tun daren shekaran jiya rabonsa da bacci mai daɗi da ya fara zai farka. "Ke, me ya kawo ki cikin ɗakin nan?" Ta tsinci maganar shi. Tsoro ne ya kama ta, cikin sanyin jiki ta ce, "Ummi ce ta kawo ni." "Ki juya ki fice min daga ɗaki." Zuwa yanzu kan muryarta ta fara rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Tashi ya zaune ya kunna wutar ɗakin, haske ya wanzu a ɗakin. Ta gan shi muraran, babu kaya a jikin shi, daga shi sai gajeren wando. Murɗaɗɗen jikin shi ta kalla. Ta kawar da idonta da sauri. Cikin ɓacin rai ya ce, "Za ki fice ko sai na taso?" Hawaye ne suka zubo mata ta ce, "To ina zan je?" "Ki fice ki bar min ɗakina. Ke bayan ɗakin ma ki fice daga fat ɗin gaba ɗaya." Tsugunawa ta yi a wajen ta fara rusa kuka. "Wayyo Allah na, Yaya Sultan, na shiga uku, ka zo ka cece ni." Bakin ciki da takaici ne suka kama shi, sai ka ce wanda ya dake ta take kira mishi wani ƙato ya zo ya cece ta. Ya ce, "Ke bari ki ji, ba Sultan ba ko sarki za ki kira sai kin bar min ɗaki na." Ya yunkura zai sako daga gadon, tana ganin haka ta tayi tana goge hawayen ta fice daga ɗakin tare da jawo mishi ƙofar shi. Ya ce, "Fine," tare da kashe wutar ɗakin ya kwanta. Tana zuwa falo ta yi kwanciyarta a kan kujera. Sai dai da ƙyar bacci ya ɗauke ta saboda tsoro. Ta saba kullum ga ta ga ummanta take bacci. Ana kiran sallah asuba ta fice daga ɓangaren ta tafi ɗakin Ummi. A lokacin Ummi tana kan sallah, kawai sai ganin Nawal ta yi. Ta ce, "Nawal, ya na ganki tun yanzu, lafiya kuwa?" "Ummi, lafiya ƙalau, ya tafi masallaci ne shine na taho nan." Ummi ta yi murmushi tare da girgiza kanta kawai. Gari na yin haske bayan sun yi break Ummi ta kalle shi ta ce, "Baffa, je ka ka haɗo kayanka, za ku koma gidanku." Cikin sauri Nawal ta kalle ta. Shi ma cikin mamaki ya ce, "Ummi, gida kuma? Menene laifin nan ɗin?" "To idan ka gama tambayar tawa, bari ni na je na ɗebo ma kayan naka tunda ban isa na faɗa ma ba." Miƙewa ya ba tare da ya yi magana ba. Daga haɗo kaya ya je ya zauna har Ummi ta fara tunanin binsa, sannan ya shigo falon ɗauke da trolley guda ɗaya. Ya tsaya a kansu ba tare da ya zauna ba. Hannunsa da yake ɗauke da jakar ɗayan kuma yana tura shi cikin aljihun wandonsa. Ummi ta kalle shi ta ce, "Kayan Nawal suna cikin motarka. Ka je ka kai gidan da kake ajiye baƙi, nan za ku koma da zama. Mu ma ga mu nan zuwa." Fita ya daga falon ransa duk babu daɗi. Ummi ta kalli Nawal, "'Yata, ki yi haƙuri da halin Baffa, wata rana zai sauya. Taimako ɗaya nake so ki min shine ki taya ni daidaita Baffa. Duk abin da kika ga babu a gidan ki yi masa magana. Kar ki ji shakkarsa, mijinki ne. Tun daga ranar da aka ɗaura muku aure kun zama ɗaya. Zai san sirrinki, za ki san nashi. Ki taimaka min Baffa ya daina wasu halayyar tasa, kin ji?" Zancen zuci ta fara, wai ta yaya kowa yake cewa na sa shi ya daina wasu abubuwan, ta yaya zan iya? Me yasa suke son ɗora min abin da ni na san ba lalle na iya ba?
Domin ta ba Ummi ƙwarin gwiwa, sai ta ce, "To Ummi, insha Allahu." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Maman Halim, nake cewa a yi saurare lafiya.